To salamu alaikum jama'a, kyan alkawari cikawa, kamar yadda koyaushe dai muke gaya muku. Kamfanin Daso Entertainment mun ɗauki alkawarin za mu zo nan gidan mahaukata ko gidan gajiyayyu ake cewa na garin Ƙaraye da ke nan jihar Kano. Alhamdulillah, yau gashi Allah ya kawo mu, mun zo lafiya, mun kawo musu daidai abin da Allah ya hore. Nan shinkafa ce a taimako tallafi, nan tabarma ce ga ta nan, nan kuma kayayyakin sawa ne set set aka kukkulla su, wanda idan an tashi bawa mutum sai dai a yi haka a bashi. In an tashi bashi gashi sai a bashi da riga da zani, wani kuma doguwar riga, ga su nan dai iri iri. Ga wasu nan buhun kayan ne, nan kuma buta ce ta alwala, nan kuma bokitai ne na wanka, duk ba sai an nuna. Nan kuma buhun shinkafa ne, ga su guda biyu, ga kofi ɗan ɗaga musu nan kofin nan, a'a haka za ka ɗago shi, yawwa. To da kwanukan ƙyagale da gaba ɗaya, da kwanukan cin abinci ga su nan dai, duk ba sai an yi bayani ba. Sannan kuma ga abun kwasar shara, ga tsintsiya, ga su nan duka dai, abin da Allah ya hore dai duk mun zo da shi daidai gwargwado. Kuma yanzu za mu je za a ci abinci tare da su, mu nuna musu ƙauna, mu nuna su ma mutane ne kamar kowa, ba abin ƙyama ba ne. Da kuma addu'ar Allah ya yaye musu wahala da suke ciki ta taɓin hankali. To me za ka ce, Alhaji? Ɗan matso kusa kaɗan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Madadin babban sakataren wannan ma'aikata ta kula da
Da Allah a hana ɗan kashe waya.
Da ta jihar Kano. Ina miƙa godiya ga wannan kamfani na Daso, wannan Entertainment, wannan bisa agaji da ta kawo wannan gida na gajiyayyu da ke Ƙaraye. Muna roƙon Allah ya ƙara buɗa mata wurin aikin alheri.
Amin.
Dama gada ta yi. Domin na san Hajiya sama da shekara 10 tana taimakawa wannan gida.
Mahaifiyata.
To Allah ya saka, Allah mai da ku gida lafiya.
Amin ya Allah.
Insha Allah kuma za a yi amfani da ita yadda kika buƙata, insha Allah.
Wayannan ma'aikatan su ne mata, nan ma'aikatan su ne maza, mu kuma na kamfani na ga mu da shaida nan. To alhamdulillah, mun gode, mun gode. Waɗanda suka ba da gudunmuwa, ɗan matso fuskar ta fito, an gama ganin kayan ɗazu. Waɗanda suka ba da gudunmuwa suna da yawa, ba sai na kira suna ba. Wannan abin da ni ƙarfi na da lokaci na da kuma abin da Allah ya haɗa da kuma jama'a duk sun ba da, ba sai na kira suna ba, suna da yawa. Kowa ya ba da tallafin sa daidai gwargwado a ƙasashen waje da kuma nan ma Najeriya da kuma jihar mu Kano. Mun gode, Allah ya saka, Allah haɗa mu da aladan gaba ɗayan mu. Mun gode.